Rage dole gobe. Jiya ma fa. Ce ka kara mai jiya. Bari mu gani, bari mu gani. Wannan ma ka ɗauki arzikin ne.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ولله حمد دائم متواتر، إذا تم حمد يكتفي إثره حمده. Mun gode Allah, mun gode Allah. Ba mu da bakin godiya, ba mu isa ma mu gode masa ba. Mu kanmu da duk halittansa godiya ne. To zati ya gode wa zatinsa. Sai dai muna da bakuna wanda mun yadda Ubangijin ya gode wa kansa da su, lalle godiya ta kai. Sabida kowa godiya ne, amma ba kaman wannan godiya ta farko da ta tsakiya da ta ƙarshe. Zati ya gode wa kansa da harshen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba waninsa ba ne. Innal lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Zati ya gode wa kansa da harshen Ahmadiyya katimul auliya'i, shi ma ittisafu ne da imdadu na Muhammadiyya. Zati ya gode wa kansa da harshen katimul maratibi, da harshen ƙarshen godiyan ma. Wayancan godiyoyi saboda hikima tsarki ya kare su kaɗai ne za su iya yi, sai tsarki, mala'iku da rauhanai da duk masu tsarki, waliyai, annabawa, kaza. Wani hannu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Su yan tsarki ne, su yan tasbihi ne, su yan takadisi ne. To Rabbul Izzati shine mahaliccin komai zahiri, komai babu sai shi tabaraka wa ta'ala. To shauran godiyoyin fa duk gaba ɗaya. To akir da wa akir da awahumu an alhamdulillahi rabbil alamin. Amma ƙarshen godiya harshen alamun tashtiti, shi komai ma ya gode, ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka muradin Allah ya cika tabaraka wa ta'ala, aka yi yafiya, aka yi rangwame, aka saki arziki, aka buɗe kanziya, komai ya fito, muradi ya cika. Ba a jiran wani ya zo ya ƙara godiya, godiya ta cika. Wa akir da awahumu an alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yunilu ummati maqazaha. To wannan godiya da mu yan faila din da kowa da kowa din ma, kowa ma dan faila ne, tunda kowa yana ciki ko da bai sani ba. Shiya mai so ya ɗiba ya sha duka, ba tsari da hani. To saboda da ɗan shari'a, amma sadakinta imani da bin shari'a. To ikon Allah, ai ma shi kenan ma, duk ma duk an ɗan tsallake na ma duk gaba ɗaya, kowa ya sha duk gaba ɗaya. To saboda wannan girman godiya, Shehu radiyallahu anhu ya ce Annabi Adamu alaihi salatu wassalam farkon watsakewarsa da abin da ya gani, kalmar da ya faɗa kenan, alhamdulillahi rabbil alhamdulillah. Sai za ya ce don wannan kalma na halicce ka, saboda tajallin godiya ne. Wannan kalifancin har yau shine dai.
Inda za mu gane wannan khalifanci, inni ja'ilun fil ardi khalifa, inda za mu gane wannan khalifanci shine dai azalan wa abadan, maƙiyin sama azalan wa abadan ne, har yau shine dai bai mutu ba, Iblis. To tunda opposite bai mutu ba azalan wa abadan, ɗaya ɓangaren ba azalan wa abadan, tunda Iblis da ya ga ba Adamu da ce zai ya ƙare aiki, saboda dama abokin faɗansa kenan. Sai dai in an zo zahiri kuma wannan irin abokin rikici Allah ya raba mu da shi, wanda ya yi da kaka ya biyo jikoki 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 har tashin duniya. To amma idan kuma mun koma abin da Allah ya sanar da mu, shi ba ruwansa da Adamu, ba ruwansa da bai san ma Adamu da shi wannan kalifancin da aka zuba cikin Adamu, wanda ba a zuba inni ja'ilun fil ardi khalifa wa nafaktu fihi min ruhi, ga an busa Adamu rai, ko mala'iku ba a busa musu wannan ran ba, alaihim salatu wassalam. Ga kalifanci, ga kaza kaza. Dan adam ba dan sanin ittisaf wal imdad ba, dan adam da ya faɗi abin da ya fi ƙarfinsa. Amma dan adam ya san ittisafu Allah shine mai abun, imdad shi kuma ba shi aka. Daka wannan kilafa tana nan, tana nan, tana nan, tana nan, tana nan, tana tafiya duk gabaki ɗaya har fayaktimu Isa la takunu walayatun bu'aida mamatin ruhi fal khair, har Isa ya cika. To bayan sa kuma ba wani zancen walittaka, Isa ya cika. Yanzu ai zai zo ya wani takamar ko walittan ma ka yi me, ka zo da mutane me, ka ce kun jirgin sama ya faru, wannan ba yawan litta ba, ita technology gashi nan. Ka aika magana daga nan a jita a bayan a America ko a Maka, a wannan ɗau telefon ba a ganka a Sokoto, a ganka a Kano, a ganka a lokaci guda ka kai kana zaune a nan Katsina. Wannan ba komai, wannan gashi nan ana raba mutum a duniya duk gashi nan a labarai duka baki ɗaya. To me walitta yanzu? Ka sha faila ka shiga hadaran Allah. Ka shiga hadaran Allah. Al'arifu indi man fana fi zati marra wa fi sifati marratayn aw salas, wa asbata al-wujud fi haqa'iq salas, wa asbata al-asma'a fi kaza, duka baki ɗaya. Ka san mutum in ya zubo abun badda ba min yana yayu, to kuma haka ne. To mun gode Allah, sai ka ga duk wani abubuwa na zancen mu'ujiza, duk wani abubuwa na zancen karama, wannan irin lokaci technology duk ya zama kalifan wannan, ya ƙwace wannan duka duka baki da. To amma ga tsantsar sirrin annabawa ɗin, ga tsantsar sirrin waliyai ɗin, shine sanin Allah, ka zama na Allah. To duka baki da. To wanda yake da wannan shi yake da technology da an kusa dai akwai falsafa, philosopher da waye duka baki da dai, amma akai bil iqani wal mushahadatu wa kaza wa kaza. To mun gode Allah, sai kusumul makasumu wa'annan yan hadara kenan. To mun gode Allah, mun gode Allah, ba warware juna ba ne, ba mu isa mu yi godiyan ba. Har yau dai mu ma ji muke muna cewa mun gode Allah, daga harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, da harshen katibul wilaya, da harshen katibul maratib. To alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shekara mai alkhairi, mai baya-baya ba adadi, wannan shekara tana daga cikin shekarar da za mu rubuta ta a cikin rayuwarmu ƙwarai da gaske. Shekara ce da muka ga cikar haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 1500. An haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam Sai da ya shekara 40 sannan Allah ya aiko shi. Ya shekara 13 yana kira, sannan ya hijira. 40 ga 13, 53. Sannan ya hijira, sannan aka kafa mana tarihi da hijira. Yau hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Idan aka ɗauko 53 aka ɗora kan 46 ya zama 100. 100 aka ɗora ta kan 400 ya zama 500. Don haka wannan shekara ta tarihi ce ƙwarai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 1500. Mu muminai mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk shauran ma al'umma, manzo Allah rahama ne ga halitta, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kafatan lin nasi wa khatiman nabiyina. To a wannan matsayi guda uku, duk 'yan adam ma da aljannun ma da duk halitta ma za ta yi murna da cikar manzo Allah wannan lokaci sallallahu alaihi wasallam. Saboda muna da wayanmu, yau shekara 26 da suka wuce duniya ta yi murna Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya cika shekara 2000, 2000. Muna da wayanmu, duniya ta yi murna. To mun gode Allah, mu ma gashi muna murnar asalin hasken nasa. Annabi Isa ran Allah ne, kalma Allah ne da ya jefa wa tsarkakakkiya Maryam, aminci Allah ya tabbata a gare ta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine asalin ran, shine asalin hasken, shine kaza. Dan haka ma ruwaya ta zo an ba shi ma babar Annabi Isa din ma a kiyama. Ya shiga wajen uwar sai da Khadija, rai yana kaiwa yana kawowa. Manzo Allah ya yi mata bishara, ya yi mata bishara. Allah Ubangiji ya gina mata gida a aljanna min ƙasabin, gida na lu'ulu'u. Ba kowane mai kuɗi ne zai iya sakace dutse ya yi gida a ciki ba, ba kowace gwamnati za ta iya fafe dutse ta yi gida a ciki ba, ta shirya fada a cikin dutse. Wannan sai ƙasitaccen mai kuɗi, sai ƙasitaccen hukuma. To haka aka yi wa Sayyida Khadija. ‘Yan aljanna dai koma me irin gidajensu, amma na Sayyida Khadija na daban ne. Lu'ulu'u Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka ce yawa, ban sanya Hausa ta ko ta kai ba, aka fafe lu'ulu'u, aka fafe ko duk baki ɗaya, aka gina mata gida a ciki, baitun min qasabin la nasabu fihi la sakabun fihi wa la nasabu. Aminci Allah ya tabbata a gare ta. Manzo Allah ya mata wannan bishara, ya mata wannan bishara. Sai manzo Allah ya ce to kuma idan Allah ya kuma kika tafi, to ki gaida kishiyoyinki. Kuma ya mata wasa dan da ya zuciya ta daɗi. Ta ce ya Rasulullahi, ka yi aure kafin ni ne? Ni ko ban san wannan ba. Ya ce a'a, ke kika fi kowa sanin ban yi ba, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya bani baba Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ƴar uwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Asiyatu matar Fir'auna duk baki ɗaya. Ta ce to ya Rasulullahi, Allah ya bada ciki da goyo. Ita ma ta rama wasa. Sai to Allah ya bada ciki da goyo bin rafahiyatu wal banina. Ta san ku aljanna ba ciki da goyo. Allahu akbar. To mun gode Allah sallallahu alaihi. In dai duk mun yi murna, mun taya duniya, duk mun yi murna, na hannu a haƙo bi Isa, mu muka bi cancanta da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sabida ruhaniyarsa da komai da wannan ma'arifa da yake ɗauke da ita wadda ta gagaru kowa alaihi salatu wassalam. Duk dai mun yi bayani, shi kaɗai ne sifikan Allah, Annabi Isa, wanda zai ce na yi, ko ya ce Ubangiji ya yi. Wani wajen ya wargaje ya ce na yi, wani wajen ya wargaje ya ce Ubangiji ya yi, duk ɗaya. Shi ne kaɗai wanda ma'arifarsa a zahiri take, gashi nan alaihi salatu wassalam. Domin gode Allah da wannan shekara. Don haka Ba mu kulle maulidin Annabi a wannan shekara ba, sallallahu alaihi wasallam, duk baki ɗaya har yau a cikinsa ake, har wannan na babban kadimin nasa, zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ta isa wa halitta ɗin nan duk baki ɗaya, rahmatan lil alamin ɗin nan da komai. To wannan shau gashi na shirya wannan zuciya, sahibul faidati, wanda ya isa wa kowa da kowa. Jalala ko nan jalalan manzon Allah ce, jalalu rasulillahi hayyara fikiri, har gausi ma ji tsoro, to bare wani ne. Amma wannan rahmaniya ta manzon Allah Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wannan ya isa wa kowa. Kowa bai tsoron yayi nan wajen, kowa bai tsoron a ce ko ƙazami ne ko mai duk gabaki da ai dama nan ake so, da ƙazamin da mara lafiya da komai, ai asibiti ake so ya je yayi. Yan sai a likitoci su wanke, asibiti ya gyara shi. To gausi shine babban asibiti. Dukkanmu idan mun ce su sai dai Alil Harazmi su buɗa mana da'irar nan ta katimiya, ai abin zai yi wuya. Dukkanmu idan mun ce su sai na Abubakar, sai na Umar su buɗa mana da'irar nan ta Muhammadiya, abin zai wuya. Amma da'irar gausi tun daga nan har tashin kiyama kowa zai zo ya ce ma so yake kafaɗa da kafaɗa da sayyidi ɗin ma, sabida rahmaniyanta duk gabaki da, sabida kuma kusancinta da kowa, sabida kuma duk wata ka'ida hadarar ta wargaje. Duk wanda ya tsaya ya ce zai wa hadarar Shehu ka'ida sai kaza kaza, ya kaɗe, ya wahala, ya wahalar da kansa duk gabaki da. Amma ba wannan ba shine ma'ana kuma mai ta harbanta matu ba, a'a. Kuma in ka san muƙamin hadaran, kasancewa laisu bi anbiya wala shuhada, ya gabiduhumul anbiya wa shuhada, ba annabawa ba ne, ba shaida ba ne, amma da annabawa da shaidai suna kwaɗayin muƙamin su, liqurbihim min alhaqi, saboda kusancin su da Allah. To in ka san wannan, ai sai ka san, oh, to kuma komai rashin tsarkin naka kuma ba wasa ba ne ba fa, duk gabaki ɗaya. Saboda wannan abu da kuka sani, da bayan annabi ne, kafin annabi ne aka zo da sai a rubuta mutum a ce annabi ne, kuma annabi ma'ul azmi duk gabaki ɗaya. Amma yanzu kowallin ma ba za a ce ba, siddiqi ma ba za a ce, a ce zindiki ne. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce sai mutum ya kai ya kasaita a wannan al'umma, ya kai a ce masa siddiqi, yana jiran ya ji an ce masa siddiqi kawai, ya ji da Allah zindiki ne kawai. Wa ma huwa illa Siddiq, ba zindiki ba ne, siddiqi ne. Shariba wa sakar, shaye ta mai yawa, ya maye, fala udwana illa ala zalimin. Allahu akbar. To mun gode wa wannan shekara da baye-bayenta duk baki ɗaya. Mun gode wa tajallin cikinta. Sannan sai wannan wata kuma na Rajab da ya shigo mana a cikin wannan shekara, haske kan haske, da muke murnar haihuwar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda albarkansa muka sha sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka sha sirrin Shehu Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu. Ga kuma aka tsayar da maulidin a salisatul buldan wa haya kashina maqarru Ja'farin biha sana sana. Ilyasu qad ballagani min kashina bai ataman qad uqizu min sina. Sun farka daga bacci, to mu ma mun zo duk mu farka daga bacci. Sun waye kuma ƙwarai kan ƙwararru ne, har shugaban ƙasa sun yi, har waye duk baki ɗaya. Kuma suna da kanal, walin Katsina, Kanal Ilyasu radiyallahu ta'ala anhu. Ma'arifansa da shiga hahutunsa da lahutunsa duk baki ɗaya, har ya kai yayi wani littafi, Shehu da kansa ya dubi littafin na haɗari ne, radiyallahu ta'ala anhu. Shehu ya ce da Shehu Sani Awa ɗin, je ka sa shi a murhu wannan littafin duk baki ɗaya. Duk wayannan littafai da suka fito mana, ma'arifar Kanal Iliyasu rahmatullah alai, Allah ya ba mu albarkansa, In dai ba 'yan hadara da suka sha abu ba, ƙalla ne, ba cewa ba zai yi ba, amma na yi ta'addi wanda zai duba maganganun Kanal Ilyas ya ce ya fahimce su, bai sha abubuwa wajen 'yan hadara ba duk gaba ɗaya. Allah ya saka jikansa da alkhairi, ya yi wani littafi mai ban mamaki, ya kawo min littafi, ya yi wani littafi mai ban mamaki, katon littafi, ya zuba wasiƙu, ya zuba ijazo, ya yi ma'ana tarihin Kanal Ilyas, Ilyas qad ballagani. To wannan littafi kowa ya duba ya isa dai waɗansu warudan namu da addu'o'in Kanal Ilyas muke duk gaba ɗaya, saboda abubuwa hatta Kaula su suka ɗau nauyin buga wa'yansu abubuwa, saboda abubuwan da Allah ya fahimtar da shi da komai duk gaba ɗaya. Maganar sa dai ka ga ka haɗa ta da Mirwaqul Ushaq, Mimiya da so wa fi zikir Ibrahima da kaza kaza. To saboda kuma shi ikon Allah can Murtaniya ma yake tafiya tun su shekhanin su Mushiri radiyallahu anhu da su yake zuwa a goga. Mushiri ne babban abokinsa duk gabaki ɗaya radiyallahu ta'ala anhu. To kuma haka ya tarbiyantar da almajiransa CMD Yusuf ɗin nan da duk shauransu duk gabaki ɗaya. Na ga hotonsu shekarar da suka yi tarbiyya a ɗakin babar sai da Aisha tamu duk gabaki ɗaya. Ƙafafuwansu duk irin takalman nan na taya da ake yi na da, irin takalman nan na taya wannan da ake, wayansu takalma da ake na taya duk gabaki haka ne duk a ƙafafuwansu. Da kagan sun sha hadara ma Kanal ya bai musu ta wasa ba. Don haka Allahu akbar, manya ne ƙwarai da gaske. To mu ma Allah ya shayar da mu, kuma Allah ya sa mu yi mubaya'ar mu wadda ba canjawa ga Shehu. Qad ballagali bai'ata man qad uqizu min sina. Garin da Shehu ya gaya musu mubaya'a, zancen mubaya'a, bai'a, wannan abun yana da girma duk gaba gida, saboda mubaya'a an kai shi kenan har abada, ba cirewa. Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi, ba warwarewa. To mun gode wa Allah, dukkan mu mubaya'a muka yi wa gausu duk gaba gida. Allah ya nuna wa 'yansu da idan sun ga wannan mubaya'a duk gaba gida, da kuma mubaya'a duk kama an gani, duk ma shehu ne ma duk an yi ma da'awatul jafala, duk ma an yi mubaya'a, kowa an mamma duk gaba gida. Amma wannan shehu ya gaya musu mubaya'a amma da kanta, kafin ka ga inda shehu ya faɗi mubaya'an nan irin wannan za ka sha wuya duk gaba gida. Bai'ata man qad uqizu, kuma mubaya'ar ba ta rafkana wanda ba san me suke ba, wallahi sun farka daga baccin rafkana. Bai'ata man qad uqizu minas sina. To kuma mun gode wa Allah, mun ga wa'annan mazajen da suka yi wannan mubaya'ar, mun ga rubututtukan su, wa'yansu mun riske su duk gabaki ɗaya. Na ga wata wasiƙa ta Shehu Jafar radiyallahu ta'ala anhu, yana nema ga Shehu da shi da iya da zuriyarsa gaba ɗaya, Shehu ya yarda ƴaƴansa ne radiyallahu ta'ala anhu. Ba wannan yayi mubaya bai ata man qad uqizu da duk abubuwa duk gaba ɗaya. To mun gode wa Allah. Sannan muna jin daɗi da godiya dai da wannan sabuwar shekara ta haihuwa Annabi Isa, Januwari da ta shigo mana. Allah ya sa ta shigo mana da alkhairi da buɗi da lafiya da kiyayewa a ƙasar mu duk gabaki ɗaya. Mun gode Allah a ce an fara wannan alkhairi a cikinta. Albarkan manzo Allah za mu ga alkhairi ba adadi a cikinta duk gabaki ɗaya. To wannan taro ya nuna mana wannan alkhairai duk gabaki ɗaya. Muna cewa wannan shekarar ba kamanta, mun yi imani kuma da jazaba muke faɗa, ko mun yi imani, mun san duk abin da muka faɗa haka ne. Wallahi wani abin har tsoron faɗa muke duk gabaki ɗaya, sabida ka a ce ka faɗa da bakin mala'iku, to muku da bakin gausi. Saboda kowa bakinsa na gausi ne, da haka kowa ya yi wa bakinsa linzami da komai. Wani abin da ka faɗa ya ga nan da nan. Domin gode Allah, wallahi mun ga baye-baye ba adadi na imani, ma'ana jama'a. Hadda Ce duk wannan abu da muka yi a wannan maulidi, ba ma maganar na manyanmu, wannan na manyanmu ne. Babban gora sai magogin ƙarfe. Wa'annan na manyanmu ne. Amma mu ahalin da suke mai diwani goro, tun da wannan shekara ta kama, bari dai kuma tun da wannan Lahadi da muka zo duk ga baki ɗaya, har zuwa yanzu nan, har zuwa kuma a kwashe kaya, a kwashe mutane, a kwashe kaza, har a ce wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, duk ga baki ɗaya. Wallahi Allah ne kadai ya san abin da aka kashe. Allah ne ice ma, bari in aka faɗi ƙarami to sai ka iya ɗan fahimtar babba. Ice ma ya fi na miliyan 1.500. Ice. Wannan ga Mala Adamu shi ne wakilin ice da wanda duk gaba ɗaya. Wallahi tallahi. To in dai ice ba wulaƙantaccen abu ba ne duk gaba ɗaya. Amma in dai ice ya fi na miliyan 1.500 duk gaba ɗaya. To ina kaza duk gaba ɗaya. Amma kuma saboda albarkar shekarar, duk shekarun ma mai albarka ne, ko ba ma tsoron cin bashi cikin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. An rawaito mana an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Allah, masu rawaito suke kawai a cikin ciyar da iyalinsa, ina wani iyali duk gaba a cikin Allah manzo Allah ya rasu ma akwai bashi, akwai kayansa a wajen jingina sallallahu alaihi wasallama duk gaba gida. To duk maulidi mukan tashi da bashin miliyan 1 ko miliyan 2, wani zubin har shekarar ta kusa ƙara cewa sannan muke biya. Ina kaula shi ne shaida, a wajensa muke yin bashi. Wani zuwa har tsoro muke kan mu kwashe ma kuɗin kasuwanci duk gaba ɗaya. Amma wannan shekara har yanzu nan da nake magana ba bashin ko kobo a kan. Duk abin da aka yi, ba na ce wai kuɗi yana na ajiye tsimi tsimi. Allah ya ƙaro, amma mun gode Allah duk wannan abu da aka yi. Shekaru, duk shekara akwai bayin Allah ‘yan uwa masu ba mu shanu ko masu ba mu raƙumi ko masu kaza, Allah ya saka musu da alkhairi. To su ma saboda murnoni da abubuwa da suke, akwai ɗan uwanmu Malam Musa Obajana, wanda tun 2018 maulidin Kaduna, tun wannan lokacin yake ba mu sa duk maulidin Shehu, kuma ƙarshe cikin girma, wanda mun sayi irinsa miliyan 1.500 duk gabaki ɗaya. To haka yake ba mu duk maulidin Shehu, duk sallah babba, duk maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har Allah ya ba wa zawiyar mu ita ma, akwai bawan Allah da ya shirya wa zawiyar mu ita ma ta tsaya da kanta ta dinga yin abubuwa. To muka sauwaƙe mar wani, muka ce shi ya dinga ba da na maulidin Shehu, mu kuma maulidin Annabi sallallahu alaihi zawiya ta dinga bayarwa. To za maulidin Annabi zawiya mu ce take bayarwa duk gaba. Wani zo in tana da hali ma maulidin Shehu ma ta ƙara duk gaba gida. To bawan Allah, mun gode Allah, Allah ya ba su lafiya. Irin wannan fitintunu duk gaba ki ya zama inda suke ma ba za a iya shiga ba duk gaba ɗaya. Da wajen dukiyar tasu, Allah ya ba su lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba ƙasar mu lafiya, barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ta sanya yamar da zuciya, ya yi iya ƙoƙarinsa, a muke ga Allah ya karɓi ayyukanka duk gaba ki barka annabi, kwanan nan ne za ka ci gaba da wayannan duk gaba ki. To mun gode Allah, Allah ya taso mana da wani rigirgi shi ma a Kano, Allah ya ja da kwana, Allah ya ƙara lafiya. To wanda bana shi ya ba mu kamar bara duk gaba ɗaya. Kar ku damu kowa ya ce to yanzu shi ma sa zai dinga bayarwa sai an faɗa. A'a, akwai wanda ya ba da fiye da wannan, amma an yi siya abinci da komai duk gaba ɗaya. Duk gaba ɗaya. Yanzu duk buhun shinkafa ta ci, idan ka ce buhu 10, idan ka ce buhu 10, za ka ji miliyan 1 ba naira 50, ba 50, eh?
Ba 50,000, za ka ji miliyan 1 ba 50,000 duk gaba gida, miliyan 1 ba 50,000. In ka ce ta tuwo ma haka, ita ta dafa ta fi haka, ita ta dafa miliyan 1 ba 10,000 ce kawai, buhu 10, miliyan 1 ba 10,000. To haka haka mun siya yayi wajen sau biyar. Na tuwo kuma shine miliyan 1 ba 50 duk gaba. Haka haka mun siya wajen sau huɗu duk gaba gida. To banda sauran abubuwa. To haka in aka ce kowa sai dai a sai abin yanka kuma ai to mun gode Allah. A duk da haka mu da kanmu ahalul faidatu mai diwani guro mun sai sa biyu da raƙumi guda ɗaya. Sa biyu da raƙumi guda ɗaya. Mun yanka kayanmu, mun yi naman miya. Don ka a ce majazubai ne masu cin garau-garau. A mai da garau-garau. A ce ai ba su ai zakirai cin tsiya ne da su. Wallahi zakirai ne, gaskiya ne. Muna da ci don mu kikketa shi da salatin ba. Da wannan ma'arifa da wannan sirri da yake kai baka ci mai kai ba, ai yanzu yanzu za ga duk kuma an ƙare a ce suga ko wani kaza kaza. A kai akwai walsa hadara ko? In ba ka ɗan shan wani ɗan madara mata kaza da ko ɗan koko ko a sai ulsa ta kama ka. Saboda abu to wannan ma'alimofi ma ai in ba ɗan wani ɗan abu mai ɗan dasami ai yanzu ulsa hadara ya ta kama. Duk gaba gida. To mun gode Allah. Yanzu sa biyu ɗin nan banda san Alhaji Aminu Shitu Kano. Sa biyu ɗin nan da raƙumi ɗin nan gaba gida 4,300,000 kenan. 4,300,000. Domin gode wa Allah. A ce duk wannan aiki da aka yi duk gaba ɗaya mun gode wa Allah da masaukai. Amma wannan masauki da muke ciki uwan Nijeriya ce gaba ɗaya ta hanyar Sumala Adamu gashi. Uwan Nijeriya ce ta ba mu shi mu zauna kwana 7 ɗin mu gama abin da za mu koma. Allah ya saka mata da alheri, Hajiya Turai Addu'a. Allah ya kama gida. Allah ya kama gida, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun gode Allah ƴan uwa. To ai kaga abun murna ne duk wannan abubuwa duk gaba ki ɗaya a ce an tashi ba bashi duk gaba ki ɗaya. Kuma har yau saboda ko yanda in rana ta yi ba su iya tafiya ba sai dai su bari gari ya waye sannan su fara tun da sassafe. Ba wai wanda yake da ikon tafiya ya ce ba zai tafi ba, a'a, kakka kakka haka duka ya kasa shehi ya gudu. A'a, amma dai waɗanda dole ba su san ba duka baki ɗaya saboda abu a su wannan su zauna duk gaba ɗaya. To saboda haka ikon Allah muna ɗan ragowa kamar buhun shinkafa uku, muna ɗan ragowa buhun gari, muna ɗan ragowa Allah da zai kai mu har gobe duk gaba ɗaya. Amma in ya shiga gobe sai dai a ebo a gaisu. Wa za mu za hu ma wa jiddun ko? Yau yana cewa wannan wasa ne amma ba gaskiya ne ba. Wa hadha mizahu wa huwa jiddu. Allahu akbar. To mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Ko wannan taro wallahi ya nuna mana wannan shekara ta daban ce. Mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Sannan muna godiya ga masu masaukin mu na Katsina, sun yi ƙoƙari tun daga babanmu Alhaji Bello, Allah ya ƙara lafiya, da shi ya so a yi waɗannan abubuwa duk gabaki ɗaya, amma kafa tana ɗan damunsa, Allah ya ƙara lafiya. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ruhaniya duk waɗanda suke wannan waje su yi mana zamanin lafiya da tsawon rai da dukkan iyayenmu ma da muke tare da su duk gaba da dukkan mu ma duk gabaki ɗaya. Duk yi mana wannan ramana duk gaba ɗaya, kowa da kowa. Yawwa. Insha Allah. To muna gode masa na masaukai da komai da ya ɗau nauyi duk muka biya duk gaba ɗaya. Sannan babu mu ta Nijeriya dama mun faɗa su gaba ɗaya, Hajiya Turai da ta bamu wannan waje mu yi zaman mu bari, Allah ya saka mata da alkhairi.
Sai ɗan uwa Mala Adamu gashi a dama na, da Mala Abdulrahman ɗan uwansa duk, da Ubaidu na Faila, da kuma Abdulrashid da Yusuf Sadiq da sauran yan uwansu duk na Katsina sun yi ƙoƙari sun haɗa abunsu wanda su ma sun haɗa mai yawa, su suka samo mana wannan wuri, su suka yi share-share da noma da gyara banɗakai, inda ya dace a sake banɗaki ma aka sake. Suka ce wa'annan ƙoƙari da muka ji daɗin wannan zama da komai duk da baki da sun kashe kuɗi mai yawa, har kuma muka zo inda kuma muka ƙara musu, har kuma aka ci riban wannan zama. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai yan uwanmu na Jibiya, Shehu Malam Sada shi ma da yan uwansa da jama'ansa, har zancen su Huntuwa da kaza, Bandare da kaza, to su ma sun yi ƙoƙari sun ba da ajiyarsu, su ma wanda sun ba da wurare duk ga baki ɗaya, kuma duk baki suna nan ciki. Allah ya saka musu da alkhairi duk ga baki ɗaya. Sai muna addu'a, muna taya mai martaba munna da wannan taro da aka yi a garinsa yau shekara 10 kenan kamar da yin wancan duk gaba ɗaya, amma na bana da irin nasa ɗanɗanan, to muna yi masa murna, muna addu'a Allah ya ja da kwana, Allah ya ƙara lafiya duk baki ɗaya. Shine Alhaji Abdulmumini Kabiru Usman, ɗan faila, ɗan ‘yan faila duk gaba ɗaya. Mahaifinsa haka da kunne na da idona na ji labarin da yake ba wa Shehu na Shehu na Shehu Alhaji, muna zaune duk gaba ɗaya, duk gaba ɗaya. To mahaifinsa ko ba magana kakan wannan kenan, Sarki Usman na Gogo duk gaba. Waje ani min kashinan amiru Usman wal waziru wal qubatu wal waziru wafdun kabirun nas'alul ilaha an yurzaqu karamatan wa jaha.
Masaukin rawun ɗin daura.
1950 gashi na a cikin rihila duk gaba ɗaya. Sai gwamna shi ma mai masaukin baki, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taya riko, Allah ya riƙe ya ɗora ku akan abu da za ku ciyar da ƙasa da ƴan ƙasa gaba, da kawo zaman lafiya da abinci, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ilimi da wayewa da komai duka baki ɗaya. Sai shugabanninmu ta can Majmu'ul Ahbab, Shehu Tijjani, Shehu Sani Awal da dukkanin mataimakansa, sai shugabanmu khalifanmu gaba ɗaya, Khalifa Muhammadu Sanusi Sarkin Kano, Allah ya ja da kwana ya ƙara lafiya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai duk khalifofi bare na Katsina wanda suka ɗau nauyin baƙi da komai, kamar Khalifa Shehu Malam Tijjani, Khalifa Shehu Ja'faru, da kuma Khalifa Shehu Hadi Balarabe, Khalifa Shehu Abdulwahabi Shehu Balarabe Sha Iskawa, da kuma dukkanin khalifofi na gari da duk masu hannu da iko da suka ɗau nauyin wannan maulidi duka baki ɗaya. Sai godiya ga Ahlul Faidatu mai diwani group da ba sa nema a gode musu duka baki ɗayansu. Sun san su godiya ne kanta duka baki ɗaya, kuma sun san harshen da ya gode musu. Kowa ya yi ƙoƙari duka baki ɗaya. Muna munna ga 'yan uwanmu na Sokoto da suka ci kofi, an yi bal ɗin maulidin Shehu duka baki ɗaya. Kano ta fitar da muka nuna inna lillahi. Ita kuma Sokoto ta fitar da ita. To sai a je a yi ta tirenin, a ƙara tirenin duka baki ɗaya. Ya dace su masha'iku ba duk su shiga teku.
Kare jigo kai shehi.
Wancan babaroma da ya rasu, Da ya rasu kwanan nan ba daɗewa, ya kafa tim ɗin ƙwallo a Betukan. Kuma ya ce duk manya-manyan fadan, duk manya-manyan waliyan da malaman duk su shiga ciki. Aka ce ina wannan ba ya ce ya ga duk ciwon suga yana kashe su. To rashin motsa jini ne, duk su zama yan tim duk gaba gida. To kaga kuma yan yara ƙanana ƙanana sun ke wani a da kaza kaza duk ciwon suga kai kowa ya sa jesi. To ka gani, to an soma kuma ƙwallon maulidin Shehu har mu Kaduna daga farko an karaɗe mu ma, daga biyu kuma an fitar da Kano. Amma ikon Allah, Kano ba san suna da wani abu ba, da sun san suna da wani abu da ba a fitar da su ba. Ga Sharif nan a bayana, wannan da kuka gan shi nan, yan bal ɗin duniya sun san shi, in yi addu'a ba a ce. Wannan da gaske ne. Yan bal ɗin duniya sun san shi duka baki da. In yi a tun Pet da Raka ko mu Kano muna yan yara yan ƙanana. To duk in za a yi match sai ka gan shi a kujera a gaba. Sai da kuma ba za a ci ba. To wallahi da ko da kun na manta za a daga amma da sai ce ku ɗauke shi. To sai dai ba su ma fa ƴan sakwatan nan ba duk shura ba ne. Duk gaba gida. Na hana abna'ullahi wa ahibba'u. Yahudawa ne duk gaba ƴan faila ne. To in aka yi karo da abu ai, to mun gode. To mun ne muku murna da kuka ɗau kofi na maulidin Shehu, kuma da kuka ɗau kofi a cikin hidimar maulidin Shehu. A tafa musu. Sokoto, Illela, Gwaranyo, Rijau, Bunu da duk wannan kewaye waɗanda ba su ji na faɗa ba su yi haƙuri. Sannan muna godiya ga Kaduna duk gaba ɗaya, tun daga shi kansa Baba Malam Bello nan ne, Baba Salati nan ne, duk gaba ɗaya da ƴan uwa duk gaba ɗaya, ƴan hadara sun nuna wannan shekara ta ban mamaki ce ƙwarai da gaske. Abin mamaki ƴan hadara mata ma irin ƙoƙarin da suka yi, abin yana da ban mamaki ƙwarai da gaske. To Kaduna nan kuma Zari, in mun haɗo da Zaria duk gaba ɗaya, dama Kaduna ne duk gaba ɗaya, Sultanul Faida duk gashi nan sarki duk gaba ɗaya, da kuma sun Rahama Wali duk gaba ɗaya, Abdul Abdi da sauran su Miyare, su Kubau da duk area wannan waje. To Allah, wanda ba su ji ba kan ku damu. Duk dai ana faɗar ɗan ɗali ɗali ne, to wallahi kowa ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske duk gaba ɗaya. Sannan Kano muna godiya ƙwarai da gaske, tun daga shi Alhaji Shitun da shugabanninmu, Shehu Malam Abdullahi, Shehu Malam Rashid da duk kewayenta, ƙarfi ƙarfin faila, ga kura baba na kura duk gaba ɗaya, dattijo mai ba yara kashi kenan duk gaba ɗaya. In ka gan shi ya zo da hadiyarsa to sai ka yi mamaki duk gaba ɗaya, wallahi azim. Ko wannan da ya buhunan shinkafar sa huɗu da dunkulen kuɗinsa da abubuwansa duk gaba ɗaya. Muna godiya duk gaba ɗaya, sun yi alliance, sun yi, Allah ya saka da alheri. Sai Gusau da kewayen ƴan uwanmu na Gusau tun daga Usman Shehu Malam Ibrahim Aramba Dakta da kuma Shehu Sirrin Bai duk gaba ɗaya da Marafa da shauran dukkanin ƴan uwa, kowa da sunansa, da ɗana Alhaji Ibrahim duk gaba ɗaya da shauran kowa da sunansa. Ku yi haƙuri wanda duk ba a faɗa ba, duk ana tare duk gaba ɗaya. Da Shehi Mayo Balwa radiyallahu anhu duk gaba ɗaya. Matuba Jilanin fai ahal faizat mai diwani guro albarkan manzon Allah. Da ɗarawa ma duk madadi ne cikin Shehu duk gaba, ba wai mu koma kama baya ba, a'a, da ci gaba ma duk gaba ɗaya. Na ba tabi'in da in ya sallah ya sallah ya gaji sai ya daki kafar da kulki ya ce sai sahabban annabi sun san sun ban maza a bayan su. Yawa, to albarka annabi sai Shehu Matuba Jilani ya san ya ban maza a bayansa duk gaba ɗaya. To da duk wayanda suke ƙarƙashin sa Allah ya saka da alkhairi. Sai Abokan soyayya da Sakkwato, masu koyi da Sakkwato, duk gaba ɗaya haka suke faɗa. Kuma wallahi ba faɗa ne kawai na baki ba, ba gudo da bakin ruwa, shehi na ba gudo da bakin ruwa da dukkanin jama'a su, Allah ya saka da alkhairi. Sai Gombe da dukkanin kewayensu, ga Obajana da shauran Malam Usman Bagama da shauran su Malam Ma'azu su Shehu Ma'azu da shaura da duk gaba ki ɗaya ku ji, duk da wanda ba a faɗa ba ku yi haƙuri, duk gaba ki ɗaya. Sai ƴan uwanmu na Benin, Republic of Benin, duk gaba ki ɗaya. Afirka, Shehu Sani Awwal radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari, kullum muna faɗa. Shehu Sani Awwal radiyallahu anhu ɗan Kano ne, Darma, sharifin Darma ne, nan bayan gidan Madaki. Gidansu yana nan da komai. Mun zauna wajen sai da ƙanwarsa, babu Allah ya ji kanta, dattijiya ce sosai, duk gaba ɗaya, sharifai ne duk gaba ɗaya. Amma himma aikin faila yana cewa shi Shehu ya ƙwace man komai ma, hatta alhajin ma Shehu bai bar man ba. Sai ya ce Sani Awwal, hatta alhajin ma ba za a faɗa ba, Sani Awwal kawai, saboda hikima duk gaba ɗaya, bari a ce Shehu duka duk ko shi ya kera shehun nan, shi ya kera radiyallahu anhu, shi ya karya tsafin Afirka nan gaba ɗaya, ƙasashen da ba a iya shiga ƙasashe ya shiga, ka haɗa su Ghana, su Benin ɗin, su Agashe da su Togo, su ina, duk kudubaniyarsa ce nan wajen duk gaba ɗaya. Da haka za a ga yadda suke wa Shehu addu'a, Fatiha ɗaya, kulwallah 11, salatin fatiha 10, suke ga hadiya ga Shehu, haka za ka ga sun kuma suke hadiya ga Baba Awwal, ma'ana Shehu Sani Awwal suke ni radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Abdullahi ya sai ke cewa idan ya Shehu Sani Awwal ya rasu a ƙasashen waje, raular Shehu za a kawo shi. In kuma ya rasu a kusa da Nigeria ko a Nigeria, to ga gidan Shehu nan na Ibadan, nan za a je a binne shi. Wannan ya isa san waye. Kuma filan ya rasu a Kwatano, aka ɗauko shi aka kawo shi gidan Shehu na Ibadan. A nan kabarin sa yake, kabarin sa yana nan Ibadan, radiyallahu ta'ala anhu. Duk gaba gida. To muna godiya wannan wurare, Allah ya taimake ku tajdidin waɗannan abubuwa a wannan wurare. An sha faila a wannan wurare ƙwarai da gaske. Sai shugabanninmu na Nijar da duk garuruwanta, bisa shugabancin Shehu Malam Ibrahim Doso da kuma 'yan uwa na Maradi da 'yan uwa na ko'ina duk gabaki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Sai 'yan uwanmu na Jos da kewayenta duk gabaki ɗaya, duk Allah ya saka da alheri. 'Yan uwanmu Azare, Potiskum, Damaturu, Maiduguri da duk gabas, Allah ya saka da alheri. 'Yan uwanmu Okene, Masha, Lagos da Shehu Kuti, shi ma namu ne, amma mun shigar da shi Lagos din da Funtuwa da Madibo, Shehu Ahmadu da shauran 'yan uwa duk gabaki ɗaya, Allah ya saka da alheri. Muna godiya ga Amirul Jaishi Aramma. Sai dai ka ga aikinsa, amma shi ba za ka gan shi ba. Wannan nasarori, wannan abubuwa duk gabaki ɗaya, kusan rabinta daga wajensa ne, duk gabaki ɗaya. Kusan rabin wannan nasarori daga wajensa ne, daga jama'ansa ne, duk gabaki ɗaya. Ko ganin sa ba za ka yi ba, inda za ka gano shi. Ya kulla ya matsa waje, yana kallon kowa kar yake. Amirul Jaishi ne. To wallahi wannan shine abu. Da wannan Shehu mu Shehu Abdullahi Jafaru na Kano, da wannan ya hau kan mazaje duk baki ɗaya. Komai yana shirya, amma har ma inda Shehu yake ba zai je ba, duk baki ɗaya. To shi kuma Shehu da Allah ya ce jazallahu Ja'far bi khair, duk baki ɗaya. To har dai kuma wallahi tallahi akwai dattijan da ya gaya mu, kuma mai gaskiya ne, bawan Allah ne, ana girmama shi, ana tsoronsa, bai buƙatar komai duk gaba ɗaya. Ya ce Shehu radiyallahu anhu ya ce da Sayyidi, Sayyidi, kowa ya yi mana mun rama masa, Wani mun ba shi tafsiri, wani mun ba shi hadisi, wani mun ba shi kaza, wani mun ba shi fiqhu, wani mun ba shi. Wai Ja'far me za mu ba shi? Abdullahi Ja'far nake nufi na Kano, ba Shehu Ja'far na nan ba. Radiyar sai ya ce to dai abin naku ne duk gaba kida. Ya ce to ya je shi mun ba shi Allah. Shi ne wannan zafi da ya gagaru kowa duk gaba kida. Sai da duk sadatu da na Nigeria da na Ghana da na ko'ina suka haɗu suka ce to wallahi a ƙwace. Wannan abu ya fi ƙarfin duniya, a ƙwace duk gaba. Shehu ya ce to Allah ya ma albarka ne, to an karɓi wannan dai za a riƙe masa saboda ba zai yiwu ba. Shi ne duk wannan abubuwa ne da ba za su faɗi ba duk gaba ki ɗaya, saboda tsarkin duk na Allah ne, masu tsarkin ne duk gaba ɗaya da suka ga dai za a yi haka duk gaba ki ɗaya, radiyallahu ta'ala an. Sannan komai wannan ƙarfi da wannan Shehu Sani Awal ya yi ta'aliki bayan wannan abu ya faru. Wannan abu ya faru ba daɗewa kenan alƙalin alƙalai ya fito mana da zagi da kaza da zancen wahabiyanci kuma da ɗaya sunan dai ba ma so dai a tada fitina. To an yi wannan ba daɗewa, Shehu Sani Awal ya ce ai maganin ku kenan, ga ƙarfin da Shehu ya ba ku nan kun sa an karɓe wannan ƙarfi, ga bala'i na ya taso muku bayan da za ku yi da shi. Da ƙarfin nan yana nan, Abdullahi Jafaru zai je ya kalli alƙalin lokacin da alƙalin ya tashi ya bi shi yana zikiri ma bai sani ba. Duk gaba gida. Mun gode Allah. Na haɗu da dattijai na Allah, shehunai dattijai na Allah sun gaya mun komai. Na haɗu da Sharif Abdulkarimu ba na Alhaji Umar Mai Salula. Ina jin duk 'yan Kano sun san wannan Sharif Abdulkarimu na Alhaji Umar Mai Salula, duka Baba Sharif duk gaba ki ɗaya. Saboda shi Sharif ne da yawa tafiyoyin Shehu Abdullahi Jafaru ma an yi da shi. Ya faɗi abubuwan da ba zai iya yiwuwa a faɗa a abu ba saboda tsarkin mutanen duk gaba ki ɗaya, duk gaba ki ɗaya. Ya faɗi karamansa da komai. Shehu Yakubu Gano radiyallahu anhu mun ji Hajiya Asma'u mai tuwo ta Sayyidi Ali Sisa Kaula mun ji da abubuwa duk gaba ki ɗaya. To mun gode Allah, ba wai muna so mu ce a yi shirme kaza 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 ba, amma da yawa wani ƙarfin da ya fi ƙarfin mu da kanmu muka nemi a karya wannan ƙarfin, ga inda muka zama nan. To kuma abu ma har yau za ka gani in ba dan kiyayewa Allah ba, da an ga wani ƙarfi shikenan bala'i da sharri da kaza ka so ake dai aka so ake dai a tafiya. Ba wani ƙarfi, ba wani shugaba, ba wani kaza, ba wani ka ba shugaba na zahiri ba, wannan ƙarfi na Allah duk gabaki ɗaya. Wanda duk gabaki ɗaya. To mun gode Allah. To wannan kenan. To wannan yana daga cikin abin da ya kawo shi Abdullahi Jafaru. An ce zai kewaye Adamawa da kaza, shanu wajen 100 waye wajen kaza kaza, amma diya sayar da su diya je kai hadiya. Amma an zo taro ba za a gan shi ba. Duk gaba ki ɗaya. Za a yi ta noma, zai yi shekara 2, shekara yana ta noma. In Shehu ya zo gan noma, shi sai ya koma waje ɗaya ya kwanta. Shi sai ya koma waje ɗaya ya kwanta. Duk masu hira kwa masu zama masu gida, an ce ga motar Shehu na ko ya tashi ya ɗau garma. Shugabanninmu ne su ma, ko ya tashi ya ɗau garma. Shi ko da ya ji an ce ga Shehu nan sai ya yadda garma ya koma waje ɗaya jikin inuwa ya je ya kwanta. Da Shehu ya zo sai ya kalle ya ce Ja'far jazahullahu khaira. Radiyallahu ta'ala anhu. To lallai amirul jaishi, wallahi amirul jaishi yana da wannan duka ba zai kulla ya kulla kulla na alheri duka ba ba gan shi ba ma da ida ma duk gaba ki da sai in wani abin kuma na alheri ya kuma tasowa sana kuma ganin sa. To Allah ya saka da alheri. Yan uwa ku yi haƙuri, kowa ya shiga. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna yi wa da yawa inda suka ci kofin na inna lillahi ga kaga wato mu Kaduna tun farko aka cire mu. Allahu akbar. Duka baki ɗaya. Allahu akbar. To sai akwai sunaye na yara masu albarka yan faila da aka samu. Akwai kuma ɗaurin aure guda biyu. Suna wajen 11 ne. To ga ƙarin wani suna ya zama suna 12.
Duk ga baki ɗaya. Wannan shine kofin yan uwa na Sakkwatan da suka ci ba. Yawa, to ga kofin su da suka ci. A cikin bal da kuma cikin hidima. Yawa, to da hidima duk ga baki ɗaya. Mun faɗi dama Katsina da Jibiya da Funtuwa da kewayensu duk baki ɗaya, Dunguba Azu da duk shauran wurare, Fandare da ina duk baki ɗaya, duk yan uwa na wannan gefe su yi kowa an faɗe shi duk baki ɗaya. To yanzu salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da niyyar raɗin suna guda 12 duk baki ɗaya. Ya zama salati 10 ga Annabi duk ta isa musu, harafi ɗaya ma ya isa. Shehu Tijjani Abul Abbasi idan ya fito fadarsa da farko, idan wani ya zo da bukatarsa ko mai in ya fatiya da salatul fati, to har wannan rana ta ƙare, duk wanda ya zo da sai ya ce shiga ta ɗazu duk gaba gida. Har shehun nan ma sun hana an yi fatiya da salatul fati, wani ma ya ƙara cewa an ce wani ma cika ya ce shi ma fatiya da salatul fati. Shehu malami na sai ya ce ya rusa ta baya, ya rusa ta baya, sai dai ka ce salatul fati ka ƙara. Amma an yi fatiha da salatul fati ɗaya ɗin nan, to yinin nan gabaki ɗaya ta isa mu duk gabaki ɗaya, zamanin ma gaba ɗaya. Ismail Shehu Ibrahim ya ce Ismail Azim da'iman tana cikin fatiha da salatul fati duk gabaki ɗaya. To salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da niyyar sunan ‘ya'yanmu masu albarka guda 11, duk za a faɗe su. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وعلى كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما تري في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل تري من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. التحيات لله، الزاكيات لله، الطيبات الصلوات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أما بعد، suna na ɗaya, ɗan uwanmu Malam Usman Azare, an sa wa ɗansa mai albarka Barhama. Suna na biyu, ɗan uwanmu Malam Salisu Gombe, an sa wa ‘yarsa mai albarka sai da Maimunatu. Wa min iyali kadimi Maimuna wa lam tazal bil Mustafa Maimuna. Tace hatta antum ta'rifuna hada. Allahu akbar. In mun je mun rera mata wannan baiti. Ta shiga wajen Shehu Abdullahi, Shehu Abdullahi ke cewa sai da Maimuna, ke ki gode wa Allah, wannan baiti kada ya ishe ki. Wa min iyali khadimi Maimuna wa lam tazal bil Mustafa Maimuna. Bata kushe ba da albarkar manzo Allah mai albarka, Maimuna mai albarka kenan. Sai dan uwan mu Saifullahi sabon birnin daji, an sa wa ɗansa suna Qalamul Faidati, sai dai Ali Sisa Qalamul Faidati. Sai ɗan uwanmu Malam Abdullahi sabon birnin daji, shi ma an sa wa ɗansa suna Muhammadu Sani Awwalu. Sai ɗan uwanmu Gaddafin Faila Kaduna, shi kuma an sa wa ɗansa mai albarka suna Barhama. Sai Malam Nura Hayi, ɗan uwanmu, shi ma an sa wa ɗansa suna Shewa Aqibu, Muhammadu Aqib, da duk gaba ɗaya. Sai ɗan uwanmu Malam Usman Mali Jos, duk gaba an sa wa ɗansa mai albarka suna Abdulmumin, duk gaba ɗaya. Sahibin zikiri ba, Sharif Abdulmumin sahibin zikiri, wannan babban suna ne ƙwarai da gaske. Sai ɗan uwanmu Malam Ibrahim Katarko, an sa wa ɗansa suna Ismaila mai diwani. Wasu ya ce in ba a faɗi laƙabin ba bai yadda ba. To an faɗa laƙabin. Sai ɗan uwanmu Malam Musa Kargi, an sa wa ‘yarsa mai albarka suna Sa'adatul Anami. Sai ɗan uwanmu Malam Adam Taraba, Jambutu Taraba, an sa wa ɗansa suna Shehu Tijjani Inyas. Allahu Akbar. Allah. Sai ɗan uwanmu Malam Husainu Gada, an sa wa ‘yarsa suna Fadimatu Sharifa. Sharifa.
Shehiyanmu. Sai ɗan uwanmu Malam Umar Nuhu Masha, an sa wa yaronsa suna Abubakar Sirrin Bai. Allah ya bashi albarkar da wannan suna. To sai ɗaurin aure kuma guda biyu, salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da niyyar ɗaurin aure. To akwai ɗan uwan Malam Abubakar, shi ma ga gani. Abubakar Neja, an sa wa yar suna Ummul Khairi binti Khairi Abi Tota, sai da Ummul Khairi binti Khairi Abi duk gaba gida. To salati 10 ga Annabi da niyyar ɗaurin aure guda biyu. Ɗaurin aure na ɗaya, sunan angon Ismailu ɗan Gulbi, wakilinsa ɗan Faira, Ismailu ɗan Faira. To wakilinsa Shehu Malam Ahmadu Kaduna a Rama shine wakilinsa. To Malam Ahmadu, to kai ne wakili. To adalla. Sai amaryar ita kuma Sayyida Aisha Inyas, sunan sayyida mu ne da ita, Sayyida Aisha Inyas. Wakilin amarya kuma Ismaila mai diwani. Sai aure na biyu, sunan angon Ahmadar Rufa'i Kano, babban wali. Wakilinsa kuma Shehu Malam Rashidu Kano Alkanawi, to Shehu wakili. Sai amarya ita ma sunanta sai da Aisha Inyas, ‘yar Aminu Adam, da duk baki ɗaya. Wakilin amarya kuma shine Shehu Malam Abdullahi ya sayaji. Masha Allah, da duk baki ɗaya. To Allah ya sa albarka a wannan aure da duk baki ɗaya. إن الحمد لله نحمده ونشكر ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الخير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. Allah ya hore musu, Allah ya ƙara danƙon zumunci, Allah ya hore wa mazan abin ciyar da matan su, kuma Allah ya ba su ƙarfin iya ɗa'a a gare su. Su ma wanda aka yi haihuwa Allah ya hore musu abin da za su yi harkokin haihuwa da ciyarwa. Su kuma iyaye matan Allah ya ba su lafiya. Mai neman haka bai samu ba Allah ya bashi, wanda Allah ya ba mu Allah ya taya mu riko albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wayannan yan uwa namu da ɗan faila ɗin da ɗaya Malam Ahmad Rufa'i, zan muku nasiha dan Allah ku riƙe wayannan amare da kyau da tausayi, kuma ku riƙe su da cewa ranar ɗaurin aure waɗannan waliyai su suka taru suka yi wannan ɗaurin aure. Ku kula da wannan abu. Lalle za a yi ta tarurruka gaba, za a yi ta tarurruka gaba gaba, amma a ce an yi irin wannan zama da irin waɗannan duk waliyai da irin waɗannan abubuwa, to wallahi ku riƙe da kyau sabida albarka, sabida wannan mutane duk gabaki ɗaya. Allah ya taya ku riƙo, kuma matan Allah ya taya ku ku yi da'a, ku yi biyayya duk gabaki ɗaya, duk gabaki ɗaya. Ku riƙe da kyau, kan ku ba mu kunya, ya zama a ce mu muka ɗaura kuma wakilai duk gabaki ɗaya. Kun ga ya sai ya diba ba wakili da kuma abu duk gaba ɗaya. To ka aka ce tafi wajen wancan wakilin, ko kuma ni a ce tafi wajen Shehu Malam Ahmadu, kuma duk ɗaya ne muna. To Allah ku riƙe da kyau, Allah ya taya ku riƙo. Kowa ma ya riƙe da kyau, kowa ma ya riƙe da kyau, Allah ya taya mu riko duk gabaki ɗaya. Ƴan uwa mun gode Allah, mun gode Allah, komai yayi kyau. Allah ya karɓa mana, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya nuna mana albarkar wannan shekara, arziki ya dawwama har ƙarshen rayuwa, faila da madadi ta dawwama har ƙarshen rayuwa, zaman lafiya da buɗi Alkhairai su dawwama har ƙarshen rayuwa duk gaba gida. Wanda ya rasu kam ya tafi ya haɗu da gausi wannan duk gaba gida. Allah ya ba mu tsawon rai mai albarka, ya kiyayewa da madadi, albarkar manzon Allah. Allah ya ƙara mana soyayya, Allah ya ƙara mana danƙon haɗuwa guda ɗaya. Allah ya tabbatar da sirrin nan tara jam'a ahbabi wazal jam'u mufradu. Allah ya tafiyar, Allah ya dawamar da wannan sirri a cikinmu. Allah ya dawamar da sirrin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da sarki Khalifa Sunusu na farko, da Shehu ya ce mun haɗa hannunmu ne a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce zai raba wannan hannu, na ga shi ya taɓe. To da yawa ko inda suka nemi su raba wannan hannun su suka taɓe. To Allah ya ƙara danƙon wannan hannu namu na ahlul faidatu da muka haɗa a gaban gausi. Duk mai neman ya raba wannan haɗuwa, Allah ya taɓar da shi shi. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi ba wai dan amfani kaina ba, yanda kowa yake hidima haka nake yi. Muridi ne ni, almajiri wanda na sha wahala ƙwarai daga akwai da kowa yake hidima duk gabaki a tambayi iyali na, a tambayi iyaye na duk gabaki da ba wani wanda nake tuka wa kuɗi ko abubuwa duk gabaki ɗaya. Wayan suke tausayi masu ba su duk gabaki ɗaya. Na ɗau wannan kuɗi, kuɗin amana ne duk gabaki ɗaya a gaban komai. Tun da muka fara maulidi tun 2018 har yau ɗin nan, duk abin da muka yi ina nan da shi a rubuce. Ko me da wanda ya kaza da abin da aka yi, sai in ta kace me ba lokacin rubutun ce, to Allah ya san an tafiyar da ko me a cikin aiki duk gaba gida. To mun gode, hatta wannan komai yana nan a rubuce, har fito wannan duk sai fito wannan duk gaba gida. To mun gode Allah, mun gode Allah. Allah ya ƙara wannan zumunci, mun ga albarkar zumunci. A ce mun yi wannan taro mu imu sai iyayenmu su ma ahlul faidatu mai diwani group din da suka taimaka mana. Hukuma ba ta so in ce hukuma ba ta taimaka, Allah ya saka mata da alheri, ai ta taimaka mana. Da ta kuma akwai ɗan abin da ya faru kwanan nan, akwai ƴan uwa da suka je Benin taro duk baki ɗaya, ba saba ganin ƴan uwa da haka ba, aka yi musu ko wanne ya musu sharri da yawansu ya ce wa'annan masu kai hari ne, aka kama su duk gaba ɗaya. Suka ce su ba haka ba ne, masu kai hari ne za su sa uniform Ahlul Bait mai diwani group kuma a sarari da komai. Suka ce ga wayoyinmu, kun gan mu da tarukanmu da kaza kaza. Amma duk da to sai aka farko aka sake su, aka ce ba su. To wanda ya musu sharri sai kuma ce ya zai ce ya kawo yan kaza kuma an sake su. To kuma suka aka kama su duk gaba gida. Sai da ƙasa da ƙasa suka shiga, gonar ta shiga duk gaba ɗaya, gwamnatin Benin din da gwamnatin Nigeria suka shiga. Sannan gwamnati ta ba su duk abin da muke ciki. Suka ce wayannan masu kyau ne, lafiya kalau, ga tarurrukansu, ga abin da suke faɗa, ga karatun mutumin su, duk karatukan mu aka ba. Suka ce duk da dai yana cewa gwamnati ba ta ba shi komai ba, amma yana son gwamnati, yana son sarkin musulmi, kuma ya ce sarkin Kano su shine shugabansu. Wallahi duk muna son su, wallahi muna son ƙasar mu ta ci gaba. To ke gwamnati tun da ba mu da hanya, ke ba kina da hanya ba? Iyo mana dunkule mana, idan an yi an tashi yin wannan maulidin Shehu, ke ma ki ce ga son ki. Wallahi tun da albarkar ƙasa ne duk gaba. Amma fa wallahi ba wai na ce muna so ba. Mu ƴaƴanki muna da abin yi, kowa yana da abin yi, noma da nema da sana'a, har da mai sai da tumatir, har da mai yankan farce, har da mai kaza kaza, ba mu duk gaba. Mun gode Allah. Zawiyar mu ta Kaduna, mun taɓa ce wani yana cewa almajirai ba sa aiki, zawiyoyi ba a kaza kaza ba. Zawiyar mu ta Kaduna, na gaya masa nake cewa duk wani nau'i na aiki muna da shi, plumbing ne kawai ba mu da shi na famfo, shi ma kuma dole aka ce a yi duk gaba ki da. To mun gode Allah. Likita likita ko ka ce mu muka kawo likitanci, saboda Allah ya ba mu likita guda ɗaya mai himma, sai da ya kusan mai da yan zawiya gaba ɗaya likitoci sun shiga makaranta. Muna da likita fiye da 10 yanzu. Duk medicine da suka ba da magunguna, suka karɓi kuɗi aka sassai magunguna, to kuɗin magunguna ba ka ka ji sai kai mamaki duk gaba ki. Amma ba kai mun zauna lafiya ba. Duk wanda ya ji ɗan ciwon kai, ɗan malaria, ɗan kaza, sai a je. To duk wayannan medicine da suka yi abu duk gaba ɗaya, duk yan zawiya ne.
Ya ishi zawiyan mu daga wanda suka gina ta ba 'yan zawiyan ne. Shugaban mu, ubanmu na zawiyan ya ba da komai, amma kuma maginan duk gaba ɗayan zawiyan duk gaba ki ɗaya. To mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Amma ba wannan shine wai ka haye ba. To amma muna godiya ga hukuma, muna godiya ga hukuma, kuma muna gaya wa 'yan uwa duk inda suka su dinga kula. Kun ga wannan wa'azi ne, wannan ya sa kusan duk abin da to aka ce kuma bata san abu kuma ai bala'i ya faru. Duk abin da ake a sarari yake, sai dai kuma ka ga dan sakaci da kaza kaza sai abu ya ɓaci kuma a dinga kaza, amma sun san komai duk gaba kalifofin Allah ne ai. Wallahu ya alama musida minal muslim. To hukuma kalifansa ce, ana gwamnati ƙarfin Allah duk gaba ki da haka ba ita duk gaba. To wallahi mun gode mata, ta yi haƙuri, wallahi ba a ba mu ko. Mun gode Allah, mun gode Allah, mu imu mun ishi kanmu. Duk wanda Allah ya bashi, ana cewa da diwani bai kwaɗayi ko bai zuwa gidan ma, to je gidan wa wanda Allah ya ba wannan halin faizat mai diwani gurin ya je ina kuma? Ba sai Allah ya kore shi ba kuma. Allah ya baka mutum ya baka 20,000 kana ta masa jada godiya kaza kaza kaza, wani ya kullo ma dami a abu duka shi yake baka haƙuri ba da bana sai a hankula duka baki ɗaya, amma kan abin da ya dunkulo na aiki duka baki ɗaya. To ka je ina? Ka je a ta kokoye kokoyen banza, mutunci ya zai duka baki ɗaya. Allah ya ƙara karama shi. Ba ƙarfin mu ba ne, haka shehunan mu suka ce. Shehu Ibrahim radiyallahu ya ce in dai muridinsa bare muƙaddami ya bi Allah, ya bi abin da ya zana masa, komai kurmun daji sai Allah arzikinsa ya zo masa duk gaba ɗaya. Ko bai samu mai mai hidima ba, duniyan nan sai ta zama mutum ta je ta neman hidima. To wallahi mun ga wannan duk gaba ɗaya. Ba mu san ma ko ina ba, Allah ya san wannan duk gaba ɗaya. Amma kuma sai ga ko ina ta san ahli faidatu mai diwani guro, ba wai ni ba, ahli faidatu mai diwani guro duk aikin su duk gaba ɗaya. Kuma mun gode wa Allah, an ce mai gaskiya ne, dai mahaukaci ne, amma mai gaskiya ne duk gaba ɗaya. To yayi kyau, yayi kyau, mun gode. Muna gaisuwa ga ƴan uwa na shehunanmu da muka rarrasa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu albarkansu duk gabaki ɗaya, Allah ya albarka ga duk kalifofi da duk mabiya duk gabaki ɗaya, Allah ya ba mu zatinsa, Allah ya ba mu sifansa, Allah ya ba mu isminsa, barka annabi. Allah ya kai kowa gida lafiya, Allah ya raka kowa tare da biyan buƙata da madadi da arziki. Baɗi ta ci uwar baranta tafi baranta sosai, barka manzon Allah. Duk gaba ɗaya. Rabbi tarani
بائسا فقيرا مولانا فارحم رحيم بائسا فقيرا مولانا. ربي تراني بائسا فقيرا مولانا فارحم رحيم بائسا فقيرا مولانا. بذات بالصفات بالأسماء مولانا تكشف للقرى وتشفياء مولانا. بالمصطفى بمجمع الشؤون مولانا. بأنبياء سرك المسؤول مولانا. أجز عبيد ما له رجاء مولانا. فيما سواك مسه الضراء مولانا. نلتمس البدر من الوهاب مولانا. وبالقريب على الاغتراب مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. نسأله سلامة وأوبى مولانا. تاركني غنيمة وسيبا مولانا. يقضي حقوقي ويديم سيري مولانا. إلى إلهي ويديم نصري مولانا. لا تشمتا بنا عدو حاسدا مولانا. أجر عدوا كاشئا وحاكدا مولانا. وما تراك الهموم والقرى مولانا. فلم أرى سواك يقضي للعرب مولانا. أنت الذي تفعل ما تشاء مولانا. كما تشاء لا كما نشاء مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
انظر ما تصدر من أحكام مولانا بعين مرضات مدى الأيام. مولانا ذا الاختيار مالكي وواهبي وهبت ما أعيا لسان حاسبي. لك إلهي شكر كي ترضاني. إليك ملجئي أجل ترعاني. تحفظ لي صادق ذا أحبابي. مدى الدوام ومدى الأحكام مولانا. أحد يا صمد يا قهار ويا مهيمن ويا جبار. لما صاب بأذى من حاسد وماكر وكاتب وكائد. يك المهيمن الجليل صادق ويهلكن من يعادي حزبه. متين شددا على الأعداء أعداء ديني دون ما إبدائي. نرجو من اللطيف والغفار لطفا يقينا سائر الأقدار مولانا. خيرا كثيرا شاملا أصحابي يقصدنا من حضرة الوهاب يسرا ونصرا وهدى وسترا وتوبة مقبولة وذكرا. رسول خير سرمدا وأبدا. أرشد قرني أبتغي محمدا فنجني ونجني إخواني. نجي سناسي وكذا أقوامي. قدير صليا على الرسول محمد واستغفر لسولي مولانا. يظهر بالتسليم والإجلال كذا الصحاب وكذاك الآل. ربي وإني أحمد الإله حمدا يليل أمتي مجداها. ربي وإني أحمد الإله حمدا يليل أمتي مجداها. ربي وإني أحمد الإله حمدا يليل أمتي مجداها مولانا.
Alhamdulillah, muna godiya ga ɗan uwanmu jarida Sana da Abdulrazak Jere da ɗan uwanmu ɗan makaranta mai albarka Kiyawa, Haruna Kiyawa, Allah tana shi ma, da kuma ɗan uwa Garba London, Abubakar Garba London, da kuma ɗan uwa Rabi'u London shi ma, da ɗan uwa da ƴan uwa na America da ƴan uwa dai wanda tun na ƙasar waje wanda su ma sun aiko da taimakonsu, da kuma ƴan uwa na Facebook wanda suke da media ɗin da suke bin mu. Akwai wani ɗan uwa a Jega a media da Facebook yake bin Kamala duka baki ɗaya, shi ma ya aiko da hadiyarsa, Allah ya saka da alheri, da sauran ƴan uwa duka baki ɗaya, duk Allah ya saka da alheri. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa idan Allah ya kawo mana Ramadana, tunda yanzu in Allah ya daɗe nan da sati muna da zaman godiya da aka saba na Nasarawa, sannan kuma sati mai zuwa bayansa kuma sannan mu yi katima da Kubau duk baki ɗaya khalifa, sai kuma mu shiga Qur'ani, kuma dama a cikinsa ake littafin Ubangijinmu inda za a ji faila ƙarara duk baki ɗaya, duk baki ɗaya. To kuma bayan Allah in ya nuna mana sallah da lafiya, to kuma albarkan manzon Allah Za a ci gaba da yan uwa duk waɗanda aka saba, saboda kurewar lokaci ba a je ba. Allah ya tabbata za a ga yadda za a tsantsara abin Allah da ba zai tushe haka a kusan a lokaci guda ba duk gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana madadi, Allah ya ƙara. An yi addu'a kan mu je mu ƙara a kai kuma duk gaba ɗaya. Allah la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Sannan an sallami yan uwa, Allah isaka alheri. Kowa ya tafi da madadi, kowa ya tafi da Shehu, albarkar manzon Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafin auliya. A je wajen maulidi kuma a daɗa ta a tattaka duka baki ɗaya, a je wajen maulidi, daga nan a kama hanya. Allah ya kiyaye, a tafi a hankula, ka ai gudu a kan hanya. Allah ya kiyaye. Akwai yan uwa na Dungun Ma'azu da suka yi hadari amma ba rasuwa, amma akwai yan uwa da ta karye, Allah ya ba su lafiya, da sauran yan uwa na ko'ina. A tafi a hankula, ba gudu. Allah ya kai kowa lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah la ilaha illallah.